Baka gabatar ba. Ibrahim, na sani. Yana.
Malamin kujerar. Wayan tana cikin kujerar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda aka sani, yau 1 ga watan Ramadan 1445, wanda ya zo daidai da shekara 2024, wanda yau ne ranar da babban malaminmu a Sheikh Tahir Umar Hassan Ar-Rasi yake gabatar da tafsiri a wannan masallaci na Masjidu Anas bin Malik, wanda yake layin Zaurawa a unguwar Makera, wanda yake layin Zaurawa a unguwar Makera, wanda malam yau da safe misalin ƙarfe 11 na kowace rana a watan Ramadan yake gabatar da tafsiri na mata. To sai dai bana malam ya samu ƙarin wurin tafsiri wanda ana yi yanzu a nan na mata da safe. In Allah ya kai mu bayan la'asar, malam zai sake gabatar da tafsiri a masallacin Muhammadul Hubaish, Jami'in Muhammadul Hubaish, wanda yake taro-taro gangaren Makera. Sannan kuma Allah ya kai mu bayan isha'i an gabatar da tarawih, malam zai dawo ne ya ƙara gabatar da tafsiri na maza kuma da daddare insha Allah. Haka malam yana buƙatar addu'o'inku, wanda wannan ba ƙaramin aiki ba ne, wanda duk wanda zai wannan aikin ba ƙaramin aiki ba ne. Don haka malam yana buƙatar addu'o'inku domin Allah ya bashi sabati akan abubuwan da zai gabatar. Don haka malam zai fara gabatar da tafsiri yanzu. Sai ku masu saurari, abin da ake buƙata daga gare ku shine dan Allah duk wanda za a gabatar da wannan shiru, ai shiru, saboda Qur'ani za a karanta, ba labari aka zo yi ba. Saboda Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani ana karanta Alƙur'ani, haka ai shiru kuma ai saurare zuwa ga wannan abin da ake karantawa, domin ko za mu samu falala daga wurin Allah. Allah ya sa mu dace. Haka yanzu babban malamu zai fara tafsiri na mata a wannan safiya. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam zai karanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ku riƙe wannan kafin ya kawo mata.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث بالحق رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ديا قوة رمضان، hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara ta 1445, daidai da 10 ga watan uku watan March, 11 ga watan uku watan March shekara ta 2024, haihuwar Annabi Isa alaihi salam bisa kaddarawa. Gama a wannan masallaci Masjidu Anas ibn Malik, suna na babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallaci da ya fi shahara da babban attajiri wanda Allah ta'ala ya wa dukiyarsa albarka, ya zuba zunzurutun kuɗaɗe masu yawa don samar da shi, shine Alhaji Tukur Suleiman Mai Taya. Allah muke roƙo ya ƙara ma rayuwarsa albarka, zuriyarsa Allah ta'ala ya shirya masa da su, Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka da dukiya. Mun haɗu kaman kowace shekara domin tafsirin Alƙur'ani mai girma da kuma ƙoƙarin bibiyar ma'anoninsa a wannan littafi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Ba kasafai mukan fita daga ciki ba sai don wata fa'ida da muke ganin ya kamata a fita don a cirato domin amfanin iyayenmu mata da kuma ‘yan uwa mata wanda ake wannan zama tare da su. Kamar kowace shekara muna amfani da wannan dama da farko domin mu ƙara godiya ga Allah ta'ala da ya ara mana rayuwa. Da bai so ba da yanzu wasu ke maganan ba mu ba. Wata ƙa'ida ce ta rayuwa, sunna ce ta rayuwa, haka Allah ya tsara, haka kuma zai ci gaba da gudana. Mun kasance tare da wasu shekaran da ya gabata, yanzu ba ma tare da su. Wanda ta jagoranci wannan majalisi a shekaran da ya gabata, Hajiya Mas'uda, yanzu ba ma tare da ita. Ina iya kallon gigilmawanta a shekaran da ya wuce, matsayinta na shugaba kuma jagora, wanda ta karɓi shugabanci daga hannun marigayiya Malama Khadija da aka fi sani da Maman Naja. Duk wannan sunna ce ta rayuwa kuma abin wa'azi ne. Allah muke roƙo da ya musu gafara, Allah ya kai haske kabarinsu, Allah ya shirya musu bayansu, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su, Allah ya raba su da dukkan bakin cikin da ke lahira. Gashi Allah ya dawo da mu wannan shekara don mu ɗora. Akwai jawabai da ya kamata su gabata kamar haka. Na farko dai, muna roƙo daga 'yan uwa irin haɗin kai da aka saba sami daga garinku na natsuwa da kuma mai da hankali ga abin da ya kawo ku, to muna roƙo kar a samu akasinsa, face ma a samu fiye da shi. Alhamdulillah, a dalilin wannan zama an samu zaman maki irin wa'annan da wannan zaman ya haifar da su a wurare da yawa wanda a da babu. Alhamdulillah, wannan sai ta zama uwa walida da ta haifi wasu daga cikin irin wannan majalis ɗin. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Duniya tana kallon ku, tana jin ku. Tun lokacin da Malam Mukhtar Ishaq, Allah ya ƙara ma rayuwarsa lafiya da albarka, Yana ɗauka yana yaɗawa, duniya tana kallon tun daga Facebook zuwa abin da ya shafi YouTube da kuma abin da ya shafi WhatsApp ta ɓangaren audio. Ana ji kuma ana gani, kuma ana biye, ana son barka, ana ganin kaman kun yi dace. To ba girin-girin ba, a yi ƙoƙari a yi dacen, kada su suna muku kallon kun yi dace, abu ya zama kuma akasi. Yau sai gashi don ka gane cewa abin na ta matsawa kuma ana samun ci gaba. A gaba gare ku yanzu ɗaukan Malam Muktar ya haifar da ƙannansa, wanda kuma abin da zai baka sha'awa, akwai daga cikin techniques, wato fasahar abubuwa wanda shi suka dinga nema yana taimaka musu da ɗaiɗaikun wasu bayanan, tunanin samar da irin wannan aurare da yau. Allah muke roƙo ya samu dace. Muna addu'a ta musamman da fatan alkhairi ga shugabanni na wannan majalisi wanda suka samu sabon shugaba, wanda yanzu nan zan faɗe ta don a sani. Na faɗi Maman Naja a baya, na faɗi Ajiya Masuda a baya, to yanzu ma ana da sabon shugaba a kansu. An fi saninta da Maman Yasir, amma sunanta Aisha wama ɗaya sunan na gaba, Aisha Othman, an fi saninta da wane? Maman Yasir. Tana shugabanci dama na majalisin Alhamis da muke karatu na malamai mata da safe duk Alhamis duk sati. To yanzu Allah ta'ala ya maida mata da shugabancin a hannunta, ita ma ta taba, ita ma an ajalinta ne ya zo to shikenan, tunda shi kujeran ya zama kamar na ajali ne. Eh, kila na malamin da nawa ne ba na ajali ba. To nasu duk wanda ya riƙe sai ya tafi. Kar nan gaba mu rasa wanda zai riƙe kuma. Eh, kan mu rasa wanda zai riƙe nan gaba. To daɗin abu mala ya ce kuna da tauhidi ba kwa canfi, balle a ce an canfi wannan kujeran. To kowa ma dai ya sani, in ma ba ta wani zai hau. Eh, dan ba fasawa za a yi ba. Allah muke roƙo ya samu dace. Dan uwa Mahmud Amin, daidai lokacin da nake magana sai ya tuno da wani hoto na shekaran da ya gabata, lokacin da aka raba alkur'anai ga wasu ɗalibai, ana ba su, muna kiran suna Ajiya Mas'uda tana miƙa musu. Eh, wannan yana daga cikin abin da ya iya tunowa tun wuri don ya tunatar da ni. Tun muna roƙon Allah ya kai haske kabarinsu, Allah ya yafe musu, Allah ya yafe musu. Ba abin da suke nema sai addu'a. Ci gaba da musu addu'a, Allah ya karɓi bakuncin su, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa jinkirin mu ya zama alkhairi. Allah ya sa jinkirin mu ya zama alkhairi. Yan wannan shekara ta 1445, mafuskantar tafsirin mu zai fuskanci wasu ababe. Abu na farko shine gyaran aqidan al'umma. Gyaran me nace? Eh, rataye mutane da Allahnsu. Abu na biyu, gyaran tarbiyyar al'umma. Domin yanzu babu abin da ya damalmale, ya sukurkuce, ya lalace kamar mene? Tarbiyya. Babu kamar tarbiyyar 'ya'yanmu 'yan mata, da kuma yi ma iyaye mata nuni cewa akwai fa aiki a gabansu. Ba kawai a haifa ba ne, a'a, abin da ke bayan haihuwan ya fi haihuwan wahala. Haihuwan na da wahala, amma abin da ke bayan haihuwan ya fi mene ce? Ta fi haihuwan wahala. Tare da haihuwa na yin wata 9 ana ɗauke da ciki, to ai a bayan haihuwa ana yin shekaru kuma ana yin tarbiyya. Saraka abin da ke bayan haihuwan ya fi mene? Haihuwan wahala. Saraka in baki shirin zama uwa ba, to kawai ki roki Allah ma kada ya baki haihuwa. In dai baki shirin zama uwa ba, wallahi ki zama uwa, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Ba haihuwa ba ne kadai, aikin tarbiyya da mai da 'ya'yan su zama na Allah, wanda za su bauta ma Allah, al'umma ta amfana ne da su, uwaye nagari su zama iri mai kyau a cikin al'umma, wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
Saboda yana daga cikin wijhatut tafsir na wannan shekaran. Abu na uku na ƙarshe shine ya ake fuskantar damuwoyi da musibu idan sun samu al'umma. Ma'ana yadda wayannan damuwoyi suka yi mana yawa, ya za mu fuskance su kassi mana wasa da imani. Damuwa ta tsawalwar rayuwa, damuwa ta babu, damuwa ta rashin mai tsaro, damuwa ta rashin kwanciyar mai hankali, ya musulmi zai fuskanci irin wannan wada'in? Duk yana daga cikin abin da alƙiblan tafsirinmu zai fuskanta. Ababe uku na ambata. Abu na farko shine gyaran aƙidan mutane. Abu na biyu, gyaran tarbiyyar mutane. Abu na uku, yadda ake fuskantar kowace irin damuwa, ya zama na imaninka ya iya fuskantar ƙalubalen ba tare da imaninka ya tsiyaye ba, ba tare da imaninki ya tsiyaye ba. Wannan yana daga cikin abin da wujhatu nazar na tafsirinmu na wannan shekara da izinin Allah ta'ala zai fuskanta zuwa gare shi. Ba a rasa wasu ababe idafiyya da za su zama additional su ƙaru a kai. Misali, ku mata ne, shine zamantakewan ku na yau da kullum na gidan aure, a wasu ababe da ya shafi ainihin wato wasu ɓangarora na ibada. To duka wannan in gaba ta zo, in Allah ya so ya yarda, ba za mu yi ƙasa a mai a gwiwa ba wajen sanar da mu abin da ya kamata mu sani gwargwadon fahimta. Duka ina yin wannan ne ƙarƙashin ayan da Annabi Shu'aib yake cewa in uridu illa al-islaha mastata'at. Bani da manufa a wannan zama face al-islah, ya za a yi mu inganta kawunanmu, mu inganta al'ummanmu. Al'umma da kake rayuwa a cikinta ita ce kai. Larabawa suna cewa al'insanu Ibnu bi'atihi. A man or a person or a human being is a part and person of his society. Shi mutum ba ka raba shi da al'ummarsa, dole sai ka ga tasirin al'ummar shi a cikin shi. Kun fahimce ni? Sai ka ga mene? Tasirin al'ummar shi a cikin shi. Da al'ummarsa nagartatta ce, sai ka ga nagarta a tare da shi. In al'ummarsa ta lalace, in ba hankali sai ka ga lalacewa a me a tare da shi. To saboda haka dole mutum ya damu da al'ummar da yake rayuwa a cikinta. Baka zuwa wata ƙasa ka ce ita ce ƙasar ka kai alfahari da ita. Saudiya ba ƙasar ka bace. Kun fahimce ni? Kuwait, Dubai, Masar ba ƙasar ka bace. Duk kyawun su ƙasan wasu mutane ne. Kai kam kana da ƙasar ka, kuma dole ka so gettuwar mai ƙasanka, kuma ka so ci gaban ƙasarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ma Madina addu'a, ƙasar da yake rayuwa a cikinta. Yace Allahumma barik lana fi sa'ina wa fi muddina, sai ya ce wa fi madinatina. Ya Allah, ka sanya mana albarka cikin sa'inmu na awo, ka sa mana albarka cikin mudinmu na awo, ya Allah ka sa mana albarka cikin ƙasar mu ta Madina. Ashe daidai ne mutum ya dinga ma ƙasarsa mene? Addu'a. Ka dinga ma ƙasarka addu'a, ka dinga mata addu'a. Cikin ta kake rayuwa, a cikin ta ƴan uwanka ke rayuwa, a cikin ta iyayenka ke rayuwa, a cikin ta iyalanka ke rayuwa, ƴaƴan da ka haifa kuma zaka mutu ka bar su, a cikin ta za su me? Za su rayu. In baka yi mata addu'an albarka ba, yaranka ma ba za su yi rayuwa mai nagarta a me? A cikin ta ba. In ta lalace su ma sun me? Sun lalace. In ta yi daɗi su ma za su yi rayuwa mai daɗi. Saboda haka ƙasan mu mun damu da ita, kuma dole mu damu da matsalolinta, kuma dole mu damu da yi mata mene? Addu'a. Allah muke roƙo ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, kuma ya samu daga cikin wanda zai yanta a wannan wata mai albarka. Yan wa a Ramadana muke ko? Ko ba fara ba? To alhamdulillah. Mu ƙoƙari mu je mu maka mu tsare-tsare na kusantan Allah ta'ala. Mu yi tsare-tsare na samun kusanci zuwa ga Allah. Wajibi ne ba ya kamata ba. Wajibi ne ba ya kamata ba. Kai makanka takhtit, shi kai drawing timetable na yadda zaka kusanci Allah da safe, da rana, da yamma, kai har lokacin bacci zaka iya sawa a ciki. Irin ka dan gajin nan akwai wani bacci na awa ɗaya, wayoyi na nan na zamani, ka sa alam awa ɗaya na yi, waya ta tashe ka, ka ɗan rage gajiya, ka ɗora daga inda aka tsaya. Wannan daidai ne. A yi ma ƙur'ani lokaci, a yi ma azkar lokaci.
A yi wa ainihin wato jin wa'azi lokaci. Haka ya kamata ka zama. A kame gaɓoɓi, a kama harshe, a yi magana mai kyau, a kusanci mummuna, a yi mu'amala da mai kyau, a kusanci mummuna, a kyautata ma iyaye, a taya su ayyuka na gida, a kyautata ma gajiyayyu, a taimaka ma mabukata, a taimaka ma wanda ba su da abin da za su ci. Duka wannan yana daga cikin abin da bawa ya kamata ya makan shi tsari, musamman a wannan wata na Ramadan, domin a samu a gudu tare, a yi mai a tsira tare. Ɗan wa masu girma, duk shekara na ce ba mu da wata manufa, na kan faɗin ce ba wata manufa a zaman nan face mu tafi tare. Ba mu da wata manufa da ya wuce wannan. Muna son zaman, ba ma son zaman, wallahi wata ran ba za a yi da mu ba. Kujerar Malam Abubakar Mahmud Gumi da wayauna wanda suka hauta bayan ya rasu suna da yawa. Ya hau, ya rasu. Malam Lawal Abubakar ya ɗora, ya rasu. Aka ɗauko Malam Sa'idu Alasan Jos, ya zo ya ɗora, ya mai kuma ya rasu. Ko ba yi ba ne? Aka zo aka yi interview, aka yi jarrabawa. Malamai da yawa suka yi jarrabawa, ciki har da Malam Jafar Mahmud Adam, su Malam Isa Yunus Almadani, malamai da yawa a Najeriya akan kujeran. Ƙarshe dai aka ba dokta kujeran, ya zama shi ke riƙe da ita. Ka duba bayan Malam Abubakar Mahmud Gumi malamai nawa? Da yawa ko babu? Da yawa. Saboda wallahi ba za mu dawo. Dole akwai lokacin da za a ce ba ma kai. Dole akwai lokacin da za a ce ba ni ba ne, wani ne, ba malami ibnu ba ne, wani ne. Ƙarshen ta malami wani zai ja ma aya watan. Kamar yadda alaramman da ke jama Malam Jafar Mahmud Adam, yanzu ba Malam Jafar yake jama ba, wani yake jamawa. Haka ne ko? To ƙarshen ta malami wani zai jama aya watan. Ni kuma ƙarshen ta in zauna ni kuma da wani alaramman, sai dai in na zauna in tuna shi cewa bayan. Na'am, Malam Dr. Bashir yake jamawa na masallacin Al-Furqan. A ce Malam Muktar, za a ce wata ba Malam Muktar. Ku ɗin nan gaba ɗaya wata za a ce babu. Suna kai uwa masu girma, mu yi amfani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa igtanim khamsan qabla khamsin. Karibatu da abu biyar tun kafin me abu biyar. Na farko ya ce shababika qabla haramik. Karibatu da samartaka kafin tsufa. Yi abin da zaki tun kina budurwa, dan za a yi lokacin da lafiyarki ba za ta ɗauka ba. Na biyu, faragika qabla shughlik. Opportunity, dama da kake da ita kafin nauyi ya maka mai yawa ka kasa yin wani abu. Biyu kenan. Na uku shine ghinaka qabla faqrik. Wadatarka kafin mene talauci. Kai amfani da wadata kafin mene talauci. Sai kuma sihhatika qabla saqamik. Kai amfani da lafiya kafin mene ciwo. Na ƙarshe, hayatika qabla mautik. Kai amfani da mene rayuwarka kafin mutuwa. Wannan ababe ya kamata mu kalle su. Kina budurwa zaki tsufa, kina da wadata Allah zai karɓe wata rana. Ko kina da lafiya wata ran zaki ciwo, kila ta hasar sai an kwantar sai an daga. Kina da cikakkiyar dama, wata ran daman za ta kare, babu, an daina labarinka. Kana da rayuwa, wata ran zaka mutu. Mu yi amfani da wannan damammakin domin duk muna da su a yanzu. Kun ga dai muna da shekarun da za mu kira kanmu mene masu jini a me a jika. Muna da dama ko ba dama? Muna rayuwa ko ba rayuwa? Muna da lafiya. Haka ne ko? Sai mu ce kuma da yawan mu wasu suna da wadata, ba suna cikin tsananin mai talauci ba. To ka sani wata ran za a iya karɓe abin da aka baka. Mu ribatu da wannan. Hadisi na biyu da zai goya ma wannan baya kafin mu ci gaba shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Kafafuwan bawa ba za su gushe wa filin qiyama sai ya amsa tambaya guda huɗu. Kun shirya ji? A banin ƙyale ko ba ku san ku ji. Guda huɗu. Sai ya amsa tambaya huɗu. Tambaya ta farko, an shababihi fi ma ablahu. Samartaka kai ya kai ka karar da shi. Ya kai ka karar da samartaka, ka karar da samartaka ka cikin shirme ko cikin bin Allah? Ɗaya kenan.
أنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Ubangiji ta'ala a wannan aya ta 28 zai mana jawabi ne game da shirka da kuma illar shirka, haɗarinta a cikin al'umma, da kuma yadda al'umma suka fada kacokal sai dai wanda Allah ta'ala ya marahma cikin al'amarin shirka. Kuma shirka kishiya ce ta kaɗaita Allah. Da an ce ma mutum mushriki, ana nufin wanda ba shi da tauhidi. Shi yasa Allah ta'ala ya haɗa su a aya ɗaya don ya nuna mana kishiyoyin juna ne. Yace faman yakfur bit taghut, sai ya ce me? Wa yu'min billah. Kaga nan yakfur bit taghut ya bar shirka kenan, yu'min billah yayi me kenan? Tauhidi. Sannan ya ƙara haɗawa a wani wuri ya ce wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Kaga kishiyoyin juna. Ibadatullah hiya tauhid, wala tushriku bihi shay'a shirka kenan wanda Allah ta'ala baya so. Saboda haka shirka ita ce a'azamu dhanbin, mafi girman laifi da Ubangiji ta'ala yake kyama kuma baya so, yana fishi da mai yayi, yayi tanajin azaba mai tsanani, yayi tanajin lalacewar rayuwa, yayi tanajin fushi akan mushriki ko mushrika. Ɗan uwa masu girma, idan muka kalli al'ummun baya za mu ga babu abin da ya raba su da Allah suka yi hannun riga illa shirka. To kuma ko a yau ba abin da zai raba bawa da Allah su yi hannun riga ba ce shirka. Zunuban da ba su kai shirka ba sunan su kaba'ir. Kaba'ir duk mai aikata su yana tahtal mashi'a, ƙarƙashin ganin daman Allah. Misali yanzu mazinaci baka ce masa wato dan wuta, sai dai ka ce aikinsa da yake aikatawa yana ƙarƙashin ganin daman Allah. In Allah ya ga dama ya masa azaba, ya yi laifi. In Allah ya ga dama ya yafe masa, kai baka yi saka shiga cikin lamarin ba. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. In ya ce ga yadda ya so, ba wanda ya sai ya ce masa me yasa zaka yi haka. Dan giya, dan caca, informer, kidnapper, mai kashe rai, duk wayannan ayyukan su bai kai shirka ba. Al'amuran su na ƙarƙashin ganin daman wa Allah, ko sun mutu suna yi. Amma kaga mushriki, babu abin da ke fusata Allah irin shirka. Wannan yasa da kansa yake faɗa mana a cikin Soto Maryam, da Kiristoci suka yi shirka da Allah da Annabi Isa, Allah ya ce takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Sama da ƙasa da duwatsu sukan kusa su kece, su tsage, su zama su nike saboda jingina ma Allah da ta fuskar yin shirka. Ɗan uwa masu girma, Allah ya ce mana afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu mene ala ilmin. Kaga wanda ya riki ransa shine Allahnsa. Kenan ana yin shirka da Allah ma ta hanyar bin mene sarrai. Duk mutumin da za a ce ga dokar Allah ya biye Masar rai, nan ma ya ma Allah shirka. Kenan da me ya tarayyantar da Allah? Da ran shi. Allah kai Allah, raina ma Allah, Allah nawa? Allah biyu. Allah Allah, ran shi Allah, Allah biyu kenan. Kaga nan ma an samu matsala. Ɗan uwa masu girma, duk inda zaka ga Allah ya magana shirka a cikin Qur'ani sai kaga Allah ya nuna fushinsa. Misali, Allah ta'ala yana cewa innahu man yushrik billah, sai ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya ma Allah shirka, wallahi Allah ya haramta masa shiga aljanna. Kuma awahu an-nar, makomansa ita ce mai wuta. Wa ma lidh-dhalimina min ansar. Mushrikai ba su da mai taimako su in kiyama ta sai. Ya ku iyaye mata, idan muna magana akan shirka, ku daina ɗaukan tunaninku yana tafiya nesa, ku dawo ku kalli kanku, Da irin abin da ke faruwa a yau. Yau mace ta kai matakin da a dalilin miji kadai tana iya raba alaka da Allah. A dalilin kishiya ta raba alaka da Allah. A dalilin ɗan kishiya ta raba alaka da Allah. A dalilin kasuwanci ta raba alaka da Allah. Kai jama'a, har a dalilin gado ana raba alaka da Allah. Ya rasu, tana so ta zabtari wani abu mai yawa, kawai sai ta samu boka. Shi kuma ya zauna ya yi aiki, sai a hana ma wa'yancan magana akan gadon nan gaba ɗaya, ta yadda ta ga dama. A ɗauki abin da ba rabanta ba da 'ya'yanta a yi mai, a bata, in ta ci a nan za ta ci a can. Ta janyo makanta matsala. Wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Ai duk wanda ya ɗauki sana'ar shirka ya je a yi masa ko ya zama mai mutane, shi da Allah babu rabo a lahira. Ma lahu min khalaqin, ba yi da rabo fil akhirah aina a lahira. Ƴan uwa masu girma, wannan aya Allah zai buga mana misali ne, kuma dama daga cikin manufofin darbul masal, buga misali, al-Imam Ibn al-Qayyim yayi wani littafi mai suna Al-Mathalu fil Qur'an, wato yadda Allah ke buga misali irin su daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'at, irin su wadrib lahum mathalan ashabal qaryati wadrib lahum mathalan rajulayn ja'alna li ahadihim. An gane ai, ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lah. Irin wannan misalan an yi musu littafi mai zaman kanshi aka ware. Wai me hikimar da yasa Allah ke buga mai misali? Daga ciki akwai wannan. Ana buga misali ne ga mutane litaqribil uqul, domin a kusanto da hankula zuwa ga wani abu. Akwai wani abu da ake so hankula su riƙe, to sai a buga musu misali da shi. Bari mu ji wannan misali mai Allah yake nufi. Allah ya ce daraba lakum mathalan. Allah ta'ala ya buga muku misali ayyuhal mushrikun, ya ku mushrikai. Asali ana magana ne ga mushrikai masu bautan gumaka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kaida ta alqur'ani al'ibra bi umumil lafz la bi khususis sabab. Shi kullun saƙon qur'ani ba yana takaituwa ga wanda aka sauka saboda shi ba ne, gamewa yake yi ga duk mai irin aikin sa. Saboda mutum ya lalace zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an saukar da aya akan sa, ayar za ta ci gaba da aiki ga mai irin aikin sa daga nan har duniya ta yi mai ta tashi. Kun fahimci maganar? Domin in ba haka ba sai a ce to ana jiran sabon wahayi kenan akan aikin wancan. A'a, wancan ayar ta baya ita ce ta bayan, ita ce ta yanzu, kuma ita ce ta nan gaba ga duk wanda ya aikata irin wannan mai aikin. Kafirai mushrikai suna yi ma Allah shirka, har suna yin wani abu, shine sai su haɗa wani abu da Allah su ce ai abokan tarayya. Shi kuma Allah kullum ana ce masa la sharika lahu, ba shi da abokin mene tarayya. Allah ya ce kai, mutanen nan fa suna zalunta ta, suna cutar da ni. Sai su ce ina da abokin tarayya. To duk da haka dai na yi fushi amma ina da haƙuri. Kun san Allah mai haƙuri ne. Yace to bari in buga musu misali in gani ko hankalinsu zai zo jikinsu. Ya ku mushrikai, in ji Allah. Allah ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum, bari in buga muku misali, kuma misalin akan kanku, ku masu shirka. Lita'tabiru, domin ku ɗauki izna, domin ku sa lura. Wa huwa, misalin gashi nan, halakum mimma malakat aymanukum. Shin tattare da abin da hannayenku na dama suka mallaka? Ana magana ga mushrike a lokacin, aka ce game da bayin da kuka mallaka, maza ko mata, ay min abidikum, wanda kuka mallaka. Ana mallakan bayi a wancan lokaci ta hanyoyi guda biyu, ko dai a yaƙi a samu, ko kuma mutum ya je kasuwa ya ga an kasa su kamar yadda ake kasa doya. Mutum ya duba wani lafiyayyen shirgegen mutum bawa, ya taba naman shi, ya taba ko ina, ya ce ya kware wannan bawa ba matsala, duk abin da nake so zai mun. Ya tambayi farashi a yi mai ban ji ba, ya taya a siyar mai, ya ɗauko yayo gida. Ce to za ka dinga yin ban ruwa, aka dinga yin mata na shara, aka dinga zuwa kana tsinko dabino, aka dinga kai dabbobinmu bayan gari su yi kiwo. Ma'ana dai bawa sosai. Kafin mu ci gaba, shin bawa shi ke sama ko mai gidansa ne sama da shi? Muna tare kuwa? Jayyid.
Bawa kayan siyarwa ne? Kun yi shiru. Ana sai da shi kuma ana siyo shi. Jayyid. Kenan bawa da shi da abin da zo mun haɗa hannu min me mun yi ba, amma kuma sai a ce da ni da su muna tarayya cikin gudanarwa akan halittu. Kaga wannan zaluntan waye? Zaluntar Allah ne. Kenan tun da dai Allah ne ya halitta shi kadai, to waye kamata ya gudanarwa akan halittu? Allah shi kadai. Ala lahul khalqu, yayi halitta to a bashi kuma ya ba halitta umarni. Ba ya halitta ba kuma a ce wani ma yana iya baiwa halitta mene umarni. Ai wannan zalunci. Ɗan uwa masu girma, Allah ta'ala ya ce to ku kenan ba ku yadda ba bayinku su zama suna tarayya da ku a cikin abin da na azurta ku da shi, amma ni kun sa ni ina tarayya da gumakanku cikin abin da ni na halitta. Allah ya ce ba ma nan kaɗai ba, ya ce fa antum fihi sawa. Yanzu kun yadda da ku da wa'annan bayi naku ku zama daidai wajen kashe kuɗin, amfana da kuɗin, gudanar da kuɗin, sarrafa kuɗin. Amsa suka ce ba mu yadda ba, ai bawan ma kuɗinmu ne, ya za a ya zo ya iko da wa da dukiyarmu? O ba ku yadda da wannan ba, amma kuma kun yadda da wannan ta ɓangaren wa Allah. Ka gana akwai zalunci. Wannan shine ainu shirk. Dan ba wani abu ne shirka, a ɗauki kayan Allah a bawa a ba wani Allah, shine shirka. Ba wani abu ne shirka, a ɗauki haƙƙin Allah a ba wani Allah. Mu'adh ibn Jabal wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi akan dabba, hadisin Imam al-Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Shin ko ka san me haƙƙin Allah akan bayi? Ka san me haƙƙin bayi akan Allah? Qultu, Mu'adh ya ce sai nace Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon Allah su suka sani. Sai Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqullahi 'ala al-ibad, haƙƙin Allah akan wane bayi, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, su bauta masa kasi masa mene shirka. Sai ce wa haqqul ibadi 'ala Allah, haƙƙin bayi akan Allah, Allah yu'azziba man la yushrika bihi shay'a, kada ya azabtar da wanda bai masa shirka ba. Da Mu'azu ya ji maganar ta mai daɗi sai ce ya Rasulullah, afala ubashirun nas, bana je mu mutane bushara ba in ce su ki shirka, amma duk in sun yi wani abu ba komai. Sai ce la tubashiruhum fayattakilu, kar kai musu bushara sai su dogara su bar shirka, amma sai ta sauran tambele su ɗauka kamar na ce aje a lalace. Ka ƙyale su, su guji shirkan, su guji sauran saban. Shirka kam ita ce wadda take min girma, ba kuma na so sauran sabo in an yi akwai yiwuwar in yafe, akwai yiwuwar in an nemi gafara in ce na yafe, an tuba in ce na yafe. Shirka ko aka mutu ana yi, to wannan sai abin da Allah yi. Kuma masu girma, Allah ta'ala ya ce ba ku yadda da haka ba, kuma ba ku yadda ku zama kun yi tarayya da su ba a cikin mallakar ku. Allah ya ce takhafunahum ka khifatikum anfusakum, shin za ku yadda kuna jin tsoron su irin yadda ka khifatikum mene anfusakum, kamar yadda kuke tsoron wato irin ku. In aka ce irin ku a nan kuna tsoron bayin, za ku yadda kuna tsoron bayin kar su lalata muku dukiya tunda kuna tarayya a ciki, kamar yadda junanku ku al-ahrar ƴaƴa kuke tsoron wa junanku. Misali yanzu idan mutum biyu suka haɗa akan dukiya kuma duk ƴaƴa suna sarrafawa, kowane ɗaya yana tsoron kada ɗaya mai manji ba ya cuce shi. Ko zuwa ya mashi wani bayani ya ce ai da naje kasuwa kaza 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 aka siyo, sai ya ji wani lokaci zuciyar shi bata mai ba, bata rasu ba. Allah ya ce za ku yadda ku yi tarayya da bayinku a cikin dukiyanku, kowa yana da faɗa a ji, har kuna jin tsoron su kasu lalata muku dukiya kamar da kuke jin tsoron junanku a matsayin ku na al-ahrar amsalukum ƴaƴa. Allah ya ce za ku yadda da wannan? Amsan ita ce wal istifham. Wannan tambaya bi ma'anan nafi tana nuna korewa, wato ba za su yadda da haka ba. In ba za su yadda da tarayya da bayinsu cikin mallakarsu ba, me yasa suka yadda Allah ya tarayya da wa? Dawa da gumakansu cikin halittun wa Allah? Kaga a nan ainu zulm, wannan shine tsantsan wane zalunci. In har su ba su yadda su yi tarayya da bayinsu ba a cikin mallakarsu, to dan me suka yadda za su tarayyatar da Allah da gumaka a cikin abin da yake na waye?
Na Allah ne. Kaga wannan zalunci ne, ainul zulm. Saboda ka fal muradu, abinda ake nufi anan, nafiyu thalatha, abu ukun gaba ɗaya sun kore shi. A'ni, mala yace farko dai ashirka, sun kore tarayya, wal istiwa'i ma al abidi, kuma sun kore daidaituwa da bayinsu cikin mallakarsu, wa khawfihim iyyahum, kuma sun kore tsoronsu kar su lalata musu mene? Dukiya. Ai idza kana amrukum ma abidikum, in har haka lamarinku yake tare da bayinku, ba ku yadda ba bayinku su zama kamar ku fi amwalillah, cikin dukiyar da take ta Allah, allati a'takumuha kadhalik, wanda ya ɗauka ya me ya baku, to fa kaifa taj'aluna ba'd mamalikillah, to ta yaya za ku sanya sashen ababan da Allah ya mallaka shuraka, su zama abokan tarayyan Allah lahu ga Allah, mutasawina ma'ahu ta'ala fi mulki, kuna daidaita su da Allah a cikin mulki? Me yasa za ku yi masa haka? Kun san kafiran Makka wancan lokaci imaninsu da gumaka ya wuce tunaninka. Akwai Allahn kasuwa, akwai Allahn haihuwa, akwai Allahn ruwan sama, akwai Allahn kora damuwa, ba irin Allahn da babu. Shi yasa suke da alloli birjik, da anguwa akwai alloli na gumaka, a gida akwai, a jikin gado akwai Allahn tafiya ko ina, har da Allahn da ake riƙewa hannu, ai tafiya da shi a tafin hannu, in an je a sauke shi a bauta masa. Yadda mutanen Makka suka yi imani da wa gumaka, abin ya wuce tunani. Wannan yasa ba ƙaramin nasara aka samu ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito Makka, har aka zo aka tsitsige gumaka, aka zunguro su, aka farfasa, aka kakkarya. Wa qul jaa al haqqu me zahaqa al batil innal batila me kana zahuqa. Allah ta'ala yake cewa to me yasa shi kuka yi masa haka, alhali ba ku yadda ku ayi muku haka ba? Wa tuqaddiruna annahu ta'ala yakhafuhum an yukhalifa amrahum, har ma kuna kaddara cewa wai Allah yana tsoron gumakan nan kar ya saba ma umarninsu. Subhanallah, Allah ne ke tsoron gumakan? Ko dai ku ne kuke tsoron wane gumakan? Kamar yadda masu zuwa wurin boka suke tsoron wa boka. Kun san masu zuwa wurin boka suna tsoron boka, ko da abin da suka nema buƙata bata biya ba, ba sai zuwa su je su yi masa terere, su yi masa tsiya, gani suke zai kashe su. Allah ba zai ji tsoron gunki ba. Waye gunki? Gunki fa sanadari ne daga cikin halittun Allah. Imma dai daga itace ne, itacen waye yi shi? Afara'aytumun nar allati turun antum anshatum me shajarataha. Itacen gunkin Allah ne ya yi shi. Kun fahimce na? Idan duwatsu ne, waye ya samar da su? Allah ne ya samar da duwatsun. Idan laka ne da yumɓu, waye ya samar da shi har ake kwabawa a abin da za a yi? Allah ne. To ya Allah zai ji tsoron abin da ya halitta? Wannan ba zai yi. Allah baya tsoron kowa, amma su zaka samu suna tsoron gumakansu. Lokacin da Tufail ibn Amr ad-Dausi, mai anguwa ne, mai gari na kabilar Daus, garin su Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya zo ya musulunta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Da ya tashi komawa sai ya ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallama zai je ya kona babban gunkin garin. Yana zuwa da ya cinno wuta, sai ya sa ma gunkin a daidai zuciya a nan. Sai suka tsaya suka ɗora hannu a ka suka ce, a a ka tono fada, ka gama lalacewa. Wai saboda ya ƙona wane gunki. Sai ya ce to barin ga lalacewan da zan yi. Jama'a suna nan suna tunanin gunki zai cutar, kamar da su suke tsoron gunkin, ba san shi ya riga ya yi imani ya kama Allah ba. Shi yanzu Allah yake tsoro ba mai ba, ba gumaka ba. Jama'a ya ɗora ma gunki wuta, kankace ko ba kawai sai ga gunki ƙirjin shi na konewa, wuya ya ƙone, gemu ya ƙone, hanci ya ƙone, baki ya ƙone, shikenan. Suna bari bari a gama, zaka ga abin da zai same ka. Yace haba, ai tunin mun gane wannan duk ƙarya ne. Haka ya gama kona gunkin tsaf, babu abin da ya faru. Me yasa? So da ya fahimci gunki ƙarya ne. Su ko da yake imanin su ne, aqidar su ne, suna gani gunki Allah ne, ya durru wa yanfa, yana iya amfanarwa kuma yana iya mene? Yana iya cutarwa. Kamar yadda mai imani da boka yake ganin boka ya durru wa yanfa. Mu kuwa imanin mu babu wanda yake amfanarwa sai wa? Ba mai kaddara cuta ta same ka sai Allah. In ya so zai faru, in bai so ba ba zai faru. Ƴan uwa masu girma, wannan aya tana ƙoƙarin Gyara alaƙanmu da Allah ne ta fuskar tauhidi. Dama yana daga cikin wijhatu tafsir, maqasid na tafsirin mu na wannan shekara, ya za mu mu ƙara gyara aqidanmu, ya za mu mu ƙara gyara tauhidin mu da Allah. Ƴan uwa masu girma, kafiran Makka sun yi tawakkali da gumaka, suna mai da al'amuransu zuwa ga gumaka, suna yin komai don gumaka, suna yanka dabbobi su zubar da jini don gumaka, suna alwashi don gumaka, suna roƙo ga gumaka. Sau da su sun yi imani da gumaka, kai kuma ka yi imani da wa? Allah. To ya kamata a same ka wa alallahi falyatawakkalin, a same ka wa anibu ila manjima ila rabbikum, a same ku wa qala rabbukum ud'uni, in addu'a zaka yi Allah, a same ku wajen yanka fasalli li rabbika me wanhar, kai yanka don Allah, a same ka wajen yanka da sallah Allah ne, qul inna salati wa mahyaya wa mamati lillahi me. A same ka wajen yin alwashi, baka yin alwashi da kowa sai Allah, yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. A same ka duk abin da zaka yi ka yi shi don Allah. Kan wa masu girma, babu abin da ke da wahala a yau face tsayuwa akan tauhidi. Jama'a da yawa zaka same su kafar su ɗaya cikin tauhidi, ɗaya a cikin me shirka. Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum, da yawan su ko sun ce maka sun yi imani da Allah, sai kaga suna yin sirke. Kaga mutum ya ce maka Ahlus sunna ne shi, kila ma ya ce maka shi dan izala ne, ko ya ce maka shi dan kaza ne, amma ka same shi dan kada shi kadan za a yi a rayuwa. Dan jarabawa ce kawai za ta faru akan ita bata samu miji da wuri ba. Ƴar jarabawa kaɗan za ta faru kawai miji ya dan juya mata baya na kwana 15 dan yayi amarya. Maimakon ta ƙyale shi zai gama mene? Ɗauki zai dawo. An gane magana na ai. Dan kaɗawa kawai ya dan faru. Dan jarabawa a kasuwanci kawai. Dan wani abu ne bai saka karaya me ya karya ba. Sai ga an haɗa ta da boka, kuma a gaya mata dajin fa akwai kidnappers. Amma wallahi ita saboda boka za ta shiga. Saboda tsabar tsiyar tsabar lalacewa za ta shiga. Kwanakin bayan an gaya mun wata mata ta tafi har Nijar wurin wani boka, kuma kafin a je inda yake akwai sahara. Ita kuma sahara in baka yi hankali ba ma'anan zaka mutu. Domin idan aka yi wani irin guguwan iska, in ya ɗebo ƙasan, in ya tila ma, shikenan labarin ka ya ƙare. Kishi sai ya kashe ka. A ba ku da labarin mutumin da daga wace jiha ne a Najeriya ya tafi aikin hajji a keke? Da ya tashi tafiya ya ce ya bi ta saharan Nijar. Ya ce ruwan shi ya ƙare gaba ɗaya, ba rijiya ba komai. Ya ce wallahi zai faɗa abin da bai so ya faɗi bai ce wallahi sai da ya fitsari ya sha fitsarinsa. Ba ji ba. Ya yi fitsari ya sha fitsarinsa. Me yasa? Ya ce wallahi ya baro gari, bai kai gari ba, zai mutu da kishi. Ya yi fitsari ya sha fitsarin shi. Ya ce wallahi da bai sha fitsarin nan ba wallahi shi ya ga alaman zai mutu. Ka gaya min me zai sa mutum ya sha fitsari? Ba karamar wahala ba. Amma ita saboda neman biyan buƙata ta tafi ina Nijar, ta bi ta Sahara kawai saboda miji. Miji Allah ne, kuma saboda an bar hanya. Wannan sihirul haram kenan. Da tana da waye sai ta yi as-sihrul halal, ta yi sihiri halattacce. Mai sihiri halattacce? Ta zama mace sosai. Farko dai ta zauna da shi don Allah, ta tsakake mai zuciyarta, ta getta abin da in ya gettu za a ganta a mutum, ta kauda abin da in ta kawar za a ganta a mutum, ta iya magana, ta iya matantaka. Magana ya kare. Duk wanda ya tafi zai dawo, duk wanda ya tafi zai dawo, ko ya juya mata baya sai ya dawo gare ta. A ku sai kun kama maza dole, shi yasa ake haɗawa da shirka, ake haɗawa da abubuwa. To ina so ku gano akwai bambanci tsakanin shirkan mutanen zamanin jahiliya da shirkan mutanen yau. Shirkan mutanen zamanin jahiliya dama su ba su da musulunci a me? A hannu. Shirkan mutanen yanzu su musulmai ne kuma mushrikai. Wanne na shi yafi muni? Kuna gane hadarin? Ka riga ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasul, kuma kana shirka, kaga shirkan ka tafi muni. Shi ko wancan bai taba cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ba. Dama mutum ne ba kauye ba jahile, mara wayau, mara wayewa, bai gane komai ba.
Yana rayuwa ne zulumatun ba'dha fawqa ba'd, duhu cikin duhu. So in yi shirka sai ka ce fa shirku aula bihi, shirka ta fi cancantawa da shi sama da kai mai sallah, mai azumi, mai kalmar shahada, mai yadda da Allah da manzon Allah, amma da an dan girgiza ka sai ka saki layin Allah, sai ka kama layin mene? Shirka. Wannan kuskure kuma masu girma. Wallahi abin da Allah bai baka wani ba ya baka ba. Wallahi abin da Allah bai baka ba ba wanda ya isa ya baka. Ka'ida shine la mani alima a'tait wala mu'tiya me lima. Idan muka gane wannan shikenan. An muka gane biyadikal khair, alkhairi duka na hannun wa, an ana nema a nema a wurinsa. In muka gane wal khairu kulluhu biyadayka wash sharru me, to mun zauna lafiya. In muka gane magabata ma in suna nema ba sa kiran kowa sai wa, muka bi gwadaban su, to mun zauna lafiya. Jama'a bari ku ji abin da Imam Malik yake cewa. Yace malam yakun yawma idin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Yace duk abin da a wancan zamani na sahabbai bai zama addini ba, to a yau ma ba zai taba zama me? Ma'ana duk abin da a yau ake yin shi wanda su ba su yi shi ba, kuma a yau aka ce da sunan wa addini, in dai a wancan zamanin ba a yi shi da sunan addini ba, ko yau aka yi shi da sunan addini ba zai zama. Ai ka'ida shine dole ya zama kana da magabata. A tauhidinka kana da magabata, a ibadarka kana da magabata, a ɗabi'unka kana da magabata, a mu'amala kana da wa magabata. Ba za ka yi addini sabo ba yau, dole ka yi abin da aka riga aka yi, sai ya zama ka yi gado ka ɗora. Ubangiji ta'ala ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayat, haka muke bayanin ayoyi filla filla, nubayyinuha mithlu dhalika tafsil, muna bayanin su irin wannan bayani filla filla, liqaumin ya'qilun, ga mutane masu hankali, yatadabbarun, su ne masu lura da al'amura. Allah ya samu dace. Na
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Ubangiji ta'ala yake cewa bal ittaba alladhina zalamu ahwa'ahum. Jama'a, Allah ta'ala ya ce kun ga wanda suka zalunci kawunansu. Nan zulmu a ayan nan ba tana nufin az-zulmul ma'ruf indakum, ba tana nufin wancan zaluncin da kuka sani ba ne, wani ya kwari wani, ya ɗauke kayan wani, ya ci bashin sheki biya, ya saka kayan sheke ƙarfi ya me ya ci miji ya zalunci mata ko mata ta danna haƙin wa miji ko wani abu, ba shi ake nufi ba. A'a, bal ittaba alladhina zalamu ay bal ittaba alladhina ashraku. Az-zulmu nan yana nufin me? Ash-shirk. Dama a Qur'ani zulmu da yawa tana nufin shirk. Fadin Allah alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ay wa lam yalbisu imanahum bi shirkin. Haka kuma suratul Luqman, Luqman ya ce wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah, sai ya ce inna shirka. Saboda haka a nan ashirk, ana zulm a nan ana nufin me? Ashirk. Saboda kenan shirka ma zalunci. To dama me ma'anan zalunci? Shine wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, wad'u shay'i fi ghairi mawdi'i, aje abu inda bai dace aje shi ba. Yanzu barawo ya fada gidan wani ya ɗauko kuɗi, kuɗin shi ne, kaga kuɗi sun je hannun da ba nasu ba. Kuna gane saƙon ai, kuɗi sun je hannun da ba nasu ba. Saboda me zalunci dama a asali shine aza abu a inda bai dace da wurin ba. To me ma'anan kishiyan zalunci? Shine adlu, shine wad'u shay'i fi mawdi'ihi, aje abu a inda ya dace aje shi. Wannan yayi aiki, aka kuɗin aikin shi aka biya shi, ya suna abin da aka yi? Ban ji ba. To yayi aiki sai aka hana, sai aka ba wani kuɗin, ya suna abin da aka yi? Mai aiki daban, wanda aka ba kuɗi daban, kaga an yi zalunci. Saboda haka me yasa shirka ta zama, me yasa zulmu ta zama, wato me yasa shirka ake ce mata zalunci? Saboda ai an ɗauke haƙƙin Allah ne an ba wani Allah. Ba mai abun aka ba abun ba mai abun aka ba mai abun, sai a ce mata zalunci. Allah ya ce waɗanda suke shirka suna biye ma ahwa'ahum, sarransu ne, bi ghairi ilmin, ba tare da sani ba. Ma'ana ba ana nufin wai ba su sani ba, A'a, ana nufin suna biye masarransu ba tare da bin abin da yake ilimi ba. Suna biye masarransu ba tare da bin abin da yake mai ilimi ba. Kenan sai mu ce idan ka shiga damuwa, ilmi shine ka roki Allah ya yaye ma. In ka shiga damuwa ka tafi wurin boka, wannan ba ilimi ba ne, menene? Ban ji ba. San rai ne. Mene? San rai ne. Da Allah zan mana tambaya, shin abin da muke nema Allah zai iya ba mu? To idan ya ba mu, in muka roki ya kare, zai iya karewa? Kin yi aure, kin shekara 2 baki samu juna biyu ba, can za a ji ki kina sujuda suna ya Allah ka bani haihuwa, Allah ka bani ɗanan ƙwarai. Yanzu Allah kike roƙa. Shin Allah da ya baki ɗan, idan ya baki ba zai iya kare miki ɗan ba? To ai nan ne ake zaluntan Allah. In ana nema babu sai a nema ibada, in kuma aka samu ba za a roƙe shi ya me ya kare. Ku duba masu kuɗi, idan suna neman kuɗi su ne sahun gaba a masallaci. Kaga mutum ya sai carbi ƙato mai manya-manyan ƙwallaye, shine awwalul dukhul akhirul khuruj. Farkon shiga masallaci, ƙarshen fita daga masallaci. Amma bayan kuɗin sun zauna sun masha Allah ya sha kwana ya miƙe layi, to sai ka ji kuma an fara ce masa ba fa a zama hakan, haka kuɗi ba a zama haka, ba a zama haka. Me za a yi? Sai a haɗa shi da bokaye, sai ya fara bin su yana to malam muna so ne a ɗan shiga cikin lamarinmu, a ɗan kare mana dukiyar nan. Tambaye shi ne waye ba shi? Ni a sani na wanda ya bashi zai iya me? Zai iya kare masa. Inda ya baka zai kare mu. To amma da yake tauhidi ya ma mutane rauni, sai ga an yarda da tauhidi a yayin nema, amma ba yarda da tauhidi a yayin a tsare ba. Kun fahimci magana ai? An yarda da tauhidi wajen neman aiki, amma aka samu aikin ba yarda da tauhidi wajen a kare aikin ba. An yarda da tauhidi wajen neman sarauta, ba yarda da tauhidi wajen kare sarauta. Abubuwa da yawa mutane sun zama wani iri, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa ko sun ce sun yi imani da Allah, sai kaga mene? Sai kaga suna yin shirka. Kaga abin da zai faru, wani abin sai ga dan uwanka na jini da shi za a hada ka da shi. Kaga an hada wani abu na kulumboto da waye da sauransu akan dan uwanka. Ku yi ta rikici a duniya, kana kare duniya, ƙarshen ta shi ma yana kare duniya. Ɗan uwa masu girma, Allah ta'ala ya ce mushrikai suna bin san rai. Kenan sai mu ce mushrikai ba Allah suke bi ba, wa suke bi? San rai, san rai. Shi ko san rai to tsani ne na shiga wuta. Tsani ne mai na shiga wuta. Shi yasa yan uwa mu babbin san rai. Shirka na daga cikin bin san rai. Allah ya ce faman yahdi man adalla Allah. Shin dan Allah tambaya ku bani amsa, waye sai ya shiryatar da wanda Allah ya batar? Duk wanda Allah ya kaddara masa bata, in duk duniya ta taru ta shiryatar da shi ba za ta iya ba. Shi yasa annabi yake faɗi a cikin khutbatul haja, ya ce man yahdihi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, fala hadiya lahu. Saraka yan uwa, mu nemi shiriya wurin Allah, mu nemi kuma kada ya kaddara mana bata, mu roki Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan siratal mustaqim. Ay la hadiya lahu, babu wanda ya sai shiryatar da shi in Allah ya kaddara masa bata. Wa ma lahum min nasirin, kuma irin wannan mushrikan ba su da mai taimakon su, mani'ina mai hana musu min azabihi, daga shiga azaban Allah in kiyama ta tsaya. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana tauhidin mu. Mun buɗe da gyaran tauhidin mu, kuma za mu ci gaba a duk gaba bayan gaba insha Allah ta'ala wajen ƙoƙarin gyaran tauhidin mu da gyaran alakan mu da Allah subhanahu wa ta'ala.
Za mu magana akan taimakon nan na rabuwar sola ne na
Za mu iya.
Wannan wata Zulaihat ta ce daga Dubai, Abu Dhabi.
No.
Maganar ta
No, kafin akwai wata Zulaiha Isa tana biye da wannan karatu da ake daga Abu Dhabi. Abu Dhabi a Afirka ne. Abu Dhabi? Ok, jiha ce? Na'am. Babban birnin Dubai ko? Ta ce ina ma kowa fatan alkhairi.
Na yi miss na tafsir, to na yi miss na tafsiri, bana tare da ku. Kuma ta ce ni ɗalibar malam ce, a miƙa min gaisuwa zuwa ga malamai da ɗalibai na majalisi. Allah ya saka da alkhairi. Kuma Malam Muktar da ake ta da ƙoƙarin ɗauka da sauran 'yan uwa, Allah ya biya ku, Allah ya biya ka, da ba don kai ba da saƙon bai iso mana ba. To Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Muna mata fatan alkhairi da 'yan uwa da ke ƙasan Dubai. Allah ta'ala ya amshi ibadunmu, ya amshi addu'o'inmu, kuma su samu cikin addu'o'i, mu ma kuma za mu sa su cikin addu'o'i insha Allah. Na'am, to Allah ya samu dace. In Allah ya so ya da kamar da muka sani, muna yin tafsiri awa 1 da 'yan mintuna, kuma za mu dakata a nan zuwa gobe insha Allah. Yau mun buɗe kuma mun gabatar da jawabai. Allah muke roƙo ya samu dace. Akwai wani jawabi? To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baka gidan aljanna. Abu na biyu da ɗazu na manta ban faɗi ba shine masallaci da yana amfani da injin lista ne sai kuma ƙaramin janareto. Amma bana an samu wasu ƴan uwa daga ɓangaren maza wanda suka yi hoɓɓasa aka samar da sola a wannan masallaci ta kusan 1.3 miliyan. Aka haɗa sola wanda daga farko an ga ita aka fara amfani da ita, daga baya aka juya zuwa ga janareto saboda abubuwan da ake ciki. To a ƙarƙashin wannan akwai sauran ragowar kuɗin da ya rage, shi wanda suka zo suka haɗa solan za a biya shi saboda masallaci ya haɗa naira miliyan wai 900,000. So akwai ragowar kusan 200,000 da wani abu da ake buƙata za a cika mai domin a biya shi saboda tsadan mai. So da lokacin da gab da za a fara tafsiri akwai kwamitin da suka zauna wanda suke lura da inji da kuma man da zai sha. An yi lissafin over 300,000 da shi kaɗai injin zai sha na mai kawai. Shine su malam da sauran suka ce to da a ci gaba da zuba mai a injin gwara a juya a cika a sai sola. To shine aka sai sola, don haka yanzu masallaci yana da sola nashi mai zaman kanshi. Daga san haka akwai ragowar kuɗin da ake buƙata. In akwai wata hajiya a ciki za ta yi zuwa ta samu malam ta ce ga 200,000 ta cika. In kuma babu ƴan uwa, duk sanda ka zo sai ka fito da wannan ƙoƙarin daga gida domin ka ga an biya wannan. Ɗakin Allah ake haskawa. Baran ta manta ba wata ran wani mutumi saura kwana 2 ya rasu, anguwansu ya zo wucewa ce kai anguwan nan ta yi duhu, ya kamata ya samu glove a sassa a layin saboda abubuwan da suke wakana. Ko ya siyo glove da kuɗin shi sassa, yau ya sa gobe washe gari ya zo ya rasu. Kaga irin wannan abubuwan akwai matsala. Don haka mu taimaka yadda ka haska ɗakin Allah, kai ma Allah zai haska ma ina kabarinka. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu ba da gudunmawa domin a ga an mene an cika wannan kuɗin. Ga account na masallaci nan ga wanda za su tura account. Ga account nan na masallaci, sunan account ɗin shine Madrasatu Anas bin Malik Al-Islamiyya. Account number shine 000 sai 1084542, Jaiz Bank. Wannan shine bankin da za a sa in ga wanda yake buƙatar. Account number shine 0001 sai 084542. Sunan account ɗin Madrasatu Anas bin Malik Al-Islamiyya, sunan banki Jaiz Bank. Sannan abu na biyu kuma, a ƙarƙashin wannan masallacin muna da marayu wanda wannan masallaci yake ɗaukar nauyinsu da karatuttukansu da gudunmawarsu da duk wani abu da suke ɗauka na rayuwa. Dan ga kalli banan nan za a ga an sa donation Al-Ihsan Foundation, wanda wannan foundation ne wanda ƙarƙashin babban malaminmu yake, wanda yake kula da marayu na wannan masallacin. Haka akwai marayu a ƙarƙashin shi. Haka shi ma wannan kwamitin na marayu shi ma daban, wannan na masallaci na sola daban, wannan kuma kwamitin marayu ne. Wannan kuma kwamitin na marayu ne wanda in kana buƙatan ka taimaka ma marayu, in kana buƙatan ka taimaka ma marayu shi ma zaka iya zuwa ka gabatar da kanka ce wannan na marayu ne ko wannan na sola ne da ake neman ciko. Na haka gashi nan shi ma wannan account ɗin da yake jikin nan Shi ma in ka tura kuɗi da na marayu, wajen narration sai ka rubuta marayu. In kuma na sola ne, wajen narration zaka tura sai ka rubuta sola in zaka sa kuɗi, saboda yanda za a iya ganewa. Da haka ƴan uwa sai a hoɓɓasa, watan Ramadan ne, duk abin da ka ba da Allah zai ninka shi ninkin ba ninkin. Da haka Allah ya saka da alkhairi ƴan uwa, sai a fito da dukiya domin a ga an ciyar da addinin Allah gaba. Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Wata ta haɗa da na'am domin tsaftace masallaci da kuma ganin bai zauna cikin datti ba. Wasu bayan Allah sun kawo tsintsiyoyi da kuma faka don shara kullum da kuma kwashewa. Allah ta'ala ya tsaftace musu kabarinsu, Allah ta'ala ya tanada musu gida a aljanna da mu da su baki ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.